Antin Yara, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabbansa da mana suka bisha ta farke madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Antin Yara, littafi na 8, littafin da ya samu rubutu daga Sadiya Tahir, wato Sadnas, wanda suka yi haɗin gwiwa wurin rubuta shi da Hamaji Muhammad. Wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin amma ta ita ce ta ɗauki nauyin labarin. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Apple na iso, ina kike? Kan mutumin ya nufa tare da ɗago shi ce, "Ina Maryam, ina Maryam take?" Mutumin ya fara ɓari dan ya san ma shi kenan kashinsa ya bushe tun da dai ya shiga hannun sojoji. Ya ce, "Sa, wallahi ban sani ba, a can ta faɗi, ni ma ina ta ne." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata yana neman ta. Yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Hajiya Khadija ce zaune a gidan su Maryam ɗin tana ta kuka. Maman Maryam sai haƙuri take bata. Ta ce, "Yanzu fi sabilillahi me Maryam ta yi haka da har ma za a ɗauke ta a raba ta da iyayenta?" Sai kuma ta sake fashewa da kuka, mama ce take ta bata haƙuri. Antin Yara ta dubi tsohon da dai riƙe da hannunta yana taɓa inda ma aka harbe ta da hannayensa. Cikin ikon Allah san ma bata ji zafi ba. Sai a lokacin ma take kallon tsohon ne sai ta tuna cewa wannan shine wannan tsoho mai farfadiyan da ta taɓa taimakawa lokacin da ya faɗi akan titi. Rannan farkon haɗuwanta da Peach, shi ya sa ma bata mance fuskan shi ba sam. Murmushi ta ce, "Baba." Ya ce, "Na Maryam, kin gane ni ashe?" Ta ce, "Sosai ma kuwa. Me ya kawo ka nan baba? Ya jikinka?" Murmushi ya ce, "Jikina da sauƙi Maryam, tun ma bayan rabuwana da ke na taimaka mutane guda huɗu, yanzu ke ce ta biyar." Ta ce, "Ayya baba, Allah ya saka da alkhairi. Dama a nan jihar Bauchi kake?" "A'a, a jihar Adamawa nake can Hon." "Ayya baba, a Hon kake dama? To ya aka yi ma ka zo nan?" "Maryam, saboda ke na zo. Da na ga dai kina cikin damuwa, kuma dama na ce ke ce mutum ta biyar da zan taimakawa, shi yasa na zo." Har za ta yi magana ya katse ta da cewa, "Maryam, ki saurari abin da zan gaya miki da kyau." Ta ce, "To baba, ina jin ka, amma akwai wanda ya kamata mu haɗu da shi, na san kuma sun iso yanzu, gashi sun karɓe ma wayana, na san zai ta nema na ma baba." Ya ga dai ta damu sosai sai ya ce, "Kar ki damu, zan kai ki har inda suke, ki bani hankalinki a nan Maryam." Ta ce, "To baba, ina jin ka." Tare da kallon hannunta ɗaya ya ɗaure mata, hannu ɗaya kuma wasu abubuwa da ya wanda ma bata san menene ba yayi. Baba ya kalli Maryam ya ce, "Na san ma za ki gaya wa mutane cewa Lubna ce ta sa aka yi miki haka ko?" Ta ce, "Eh baba." Ya ce, "To kar ki gaya wa kowa Maryam." Cikin mamaki ta ce, "Me yasa?" "Amma dole ne in gaya wa iyayena ai." Baba ya ce, "Har da iyayen naki kada ki gaya musu komai, kuma bana so ki tambaye ni dalili. In dai har kin yarda da ni, kin san ba zan cutar da ke ba, to rashin gaya wa kowa shine abi mafi alkhairi a gare ki Maryam." Mamaki sosai ya bayyana a fuskar Maryam, ta ce, "To baba, idan ma ban faɗa ba an ɗauki mataki, ai za ta sake bin wata hanya ko?" Ya ce, "Ba za ta sake ba Maryam. Maganar gaskiya ni ba mutum ba ne kamar ke Maryam. Ni al Bai ƙarasa ba Maryam ta tsorata sosai tare da miƙewa tana komawa da baya-baya. Duk da dai ta san bata san ma ko ta ina za ta bi ba ta gudu. Baba ya miƙe ya ce, "Maryam, kar ki ji tsoro na, ki ɗauke ni kamar ma kina tare da mahaifinki ne. Dan Allah kar ki sanar da kowa cewa Lubuna ce ta miki haka. Ki gaya wa kowa cewa su Sadam ne. Sannan yanzu haka ma bawan Allah can yana can hannun sojoji za su gana. Ke ce za ki iya dakatar da su ta wajen gaya musu cewa shi bayi da hannu a ɗauko ki. Taimakon ki yake da niyan yi, shine ma suka miki rauni, kin ji Maryam?" Cikin rawan jiki, dama tunda ta ji shi ba mutum ba ne take ta addu'a, sai ta ce, "To baba, dan Allah ina so in koma gida." Ya ce, "Ba gida ba Maryam, kar ki ruɗe, ki natsu kin ji? Ki bi wannan hanyar gaban ki zaki same su, ni na tafi." Yana kaiwa nan ya ce kawai ya ɓace. Gudu Maryam ta saka tare da kiran sunan Manush. Kamar daga sama Manush ya ji muryanta ta gefen su, da sauri sauri ya juya ya nufi gun da gudu yana, "Apple, where are you?" Can ya hango ta tana ta gudu tana juya bayanta har ma suka isa gun juna. Kallon juna suka tsaya yi yayin da take ta waige-waige. Manush ya lura da cewa ba ta cikin hayyacinta sam. Sunanta ya kira, "Anti." Da sauri ta juya ta ce, sai sa'an nan ne ma ta dawo hayyacinta, nan ta tsaya kallon shi cikin so da kuma tausayin yadda ma ta ga ya zama. Sunan shi ta kira tare da murmushi ta ce, "Manush." Shi ma murmushi yayi tare da ƙare mata kallo, da wuri-wuri ya kai hannuwansa gurin hannunta da aka harbe ta, sannan ya juya yana kallon ta cikin tuhuma. Ita kanta ta san dalilin kallon na, ta ce, "Wani bawan Allah ne na hango, shine yayi saurin ɗauka na ya kuma taimaka min sosai, shine ma ya ɗaure min hannun." Manu ya ce, "Yaro ne ko tsohon?" Har cikin ido take kallon shi, ta kuma gane me yake nufi, wato ma yana kishi.
Kar wani ne ya taɓa jikinta kenan. Ta ce, "Tsoho ne Manoj, kamar ma mahaifina yake, kuma wallahi ba ma wani taɓa jikina sosai yayi ba. Abun nashi ma da ban al'ajabi, kuma san ma bana jin wani ciwo yanzu." Murmushi ya mata dan ya san ma ba Maryam ba za ta mishi ƙarya ba saboda bata saba ba, yadda ma ya yi riga da ya daidaita cikin zuciyarsa. Matsowa ya kusa da ita, gab kaɗan ne ma a tsakankaninsu. Kunya sosai ta ji, sannan ya mata ƙwarjini sosai ta yadda ma ba za ta iya haɗa ido da shi ba. Hannun shi ya miƙa mata ta zo su tafi, amma sam ta ƙi ba da hannun nata, tana ta jan himmar nata da 'yan yatsunta. Murmushi ya ce, "Alhamdulillah, I'm so happy to see you, Apple." Kanta sun ta ce, "Me too." Sannan ya ɗauke wayan shi ya kira baban da ya ce, "Baba, mun same ta lafiya ƙalau, ga ta nan ma yanzu zan taho da ita." Maryam ta karɓi wayan tana kallon shi tare da yin dariya, ta sa kunnen ta ce, "Hello baba." Ya ce, "Alhamdulillah yar baba, Allah ya amsa addu'ar ta mu, barka ƴata." Murmushi ta yi wanda ma ya ji daɗi sosai a cikin ransa. Ta ce, "Baba, ina mama?" Nan mama ta karɓi wayan ta ce, "Maryam, alhamdulillah, bari na je kicin na dafa miki abinci ko yar albarka." Dariya ta ce, "Ina son ki mama, sai mun dawo, na kuma gode sosai da addu'o'inku." Bayan ta gama ne ya kira mi har da mom nashi, nan ma suka gaisa, sannan ya kira su Marwan suka gaisa. Daidai lokacin suka iso gun ogan nasu, wato ogan su Manush. Maryam ta hango bawan Allah yana ta zubar da jini a kafan shi yayin da wani yake gyara mishi kafa. Da sauri sauri ta ce, "Peace, me kuka mishi haka? Wallahi san bai da laifi ko kaɗan, dan shi ne ma wadda yake kira min baba a waya, sannan yake taimako na san ma, sannan taimako na yake, san baya da hannu a ciki. Dan Allah dan Annabi ku rabu da shi." Manush ya ce, "Apple, please, karki bata ma bakinki kuma karki saka bakinki a ciki." Ta ce, "Please Manush, ka saurare ni wallahi." Ya isa ka Apple. Yana da hannu mana tunda da ya biyo su, kuma ai shi ma ya san da zancen sace kin. In har ma da gaske yake, me yasa ma bai sanar da 'yan sanda ba? Shiru Maryam ta yi dan yadda ta ga maran Manush din ya ɓaci cikin ƙanƙanin lokaci. Da sauri ta bar gurin ta koma jikin motar su tana zub da ƙwalla. Manush ya bi bayanta tare da buɗe mata gaban mota ya ce, "Shiga mu tafi." Babu musu ta shiga ta zauna daga tsakiya tana ci gaba da kukanta wanda babu sauti, hawaye kawai ke fitowa yana zuba. Hankalinsa ya tashi, nan ya shigo gaban shi ma yana zaune. Kofan wurin direba ya je ya zauna ya shiga, Maryam tana ta tsakiyar su, sannan sauran suka tattaro tarkacen nasu, su Saddam da wannan mutumin a bayan mota suka kama hanya. Maryam ta share ƙwallonta kanta a sunkuye idan ma gaba ɗaya mata takure take. Maryam ya ce da direba, "Idan ma ka ga wani shop ka tsaya a gun." Ya ce, "Okay sir." Maryam ya kalla ya ce, "Abu, me zaki ci?" Ta ce, "Ni bana son komai." Ya san cewa fushi ta yi, ya ce, "Dole ne ma ki ci wani abu dan kina jin yunwa sosai." Ta ce, "Ni bana jin yunwa, mu je kawai." Dan direba ya tsaya suka fita shi da Manush na ɗan wasu lokuta sannan suka dawo, amma direba bai shigo mota ba. Manush ya ce, "Apple, karɓa ki ci." Tai kamar ma bata ji shi ba, ya sake cewa, "Bana so fa mu fara haka da ke. Please Apple, ki bar ni in yi aiki na, in ya so ma zan bar shi daga baya, amma ba yanzu ba, kin ji?" Ko kallon shi ma bata yi ba ta ce, "Amma na ce maka babu hannun shi fa." Ya ce, "Yes aunty, I know, bincike kawai dai zan yi akan wanda ma ya saka su, kuma shi ya san ko wane ne." Ta ce, "Ni ma na sani ai, Saddam sunan shi, kafin ku zo suka gudu, shine ma kuka kwaso kayan su yanzu." Ya ce, "Eh, Saddam ɗin ma akwai wanda ma ya saka shi ai." Ta ce, "Please, please, in dai kana so na to kawai dai ka bar magana, tunda dai Allah ya sa na dawo ni ma na yafe wallahi." Murmushi ya ce, "Okay Apple, eat first, okay?" Ta ce, "Ni ma fa ba zan ci komai ba sai ka janye." Ya ce, "To na janye, karɓi apple ɗin ki cikin ji." Karɓa ta yana mata wani murmushi, sannan shi ma ya fara cin nashi, ita kuwa san ma ta kasa ci tana riƙe da shi. Ta lura da cewa fa yana kallon ta, don haka ma ta ce, "Ni fa ba zan iya cin komai a yanzu ba sai na je gida." Bakin shi ya matso da shi daidai kunnen ta ya ce, "Kina son yi fushi da ke ko?" Kunya ta ji ta ce, "Wallahi ba zan iya jin komai ba, ka yi haƙuri." Shiru yayi bai sake ce mata komai ba. Suna tafiya har ma suka isa Yola. Daɗi sosai Maryam ɗin ta ji suka wuce da bawan Allah can barak nasu, inda ya miƙa wa Manush wayan Maryam ya ce lokacin da take waya ne ya karɓe wayan. Bayan ma ya ajiye wayan shine ma na ɗauko. Manush ya karɓa sannan ya zo suka wuce Gire. Ita dai Maryam tana ta tausaya wa mutumin can da suka kama. A hanya ne Manush ɗin ya bata wayanta tana ta godiya ta ce, "Ai ina so ma ka samo, a ina ka samo? Dan wancan ya ƙwace wayan a hannuna, Saddam ne ya karɓa." Nan ya gaya mata komai daidai lokacin da suka isa ƙofar gidan su Maryam ɗin a Gire. Ƙofar gidan su Maryam cike yake da jama'a, kowa yana jiran dawowar antin yara. Ko da aka ga motocin sojoji ya tsaya, da sauri-sauri aka nufo motar ana ta hamdala da godiya.
Mata sai murna suke sosai, musamman ma Abdallah, hannu ya ɗaga sama yana ta yi wa Allah godiya da kirari. Su Manush suna tsaye daga waje yana ta ganawa da jama'a, ita kuwa ta wuce gida da Surash da Samira daidai sauran jama'a ɗaiɗai a waje. Maryam ma ta rungumo mahaifiyar tata tana murmushi, bayan nan ta zauna ba da labarin abin da ya faru, amma san mata ce bata san ma me yasa ma aka mata hakan ba. Nan dai kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa, can aka jiyo hayaniya a waje, nan take kowa ya fito, yara ne da almajirai suke ta tsalle da waƙa. Alhamdulillah, antin yara ta dawo ta bayyana. Allah mun gode maka da ka dawo mana da antin mu lafiya. Ha suna ta yi. Manush ya nufi gurin su sai zuba musu kuɗi yake, yara sai ƙara murna suke suna ɗan ɗiban kuɗi. Ya Ibrahim ne ya zo ya kore su ya ce to ya isa haka, mun gode, kowa ma ya wuce gida. Nan suka watse suna ta murna. Dariya Manush ɗin yayi da ya Ibrahim suke ta dariya. Manush da ya Ibrahim suka yi sannan suka wuce gunsu su baba suna magana. Maryam ta wuce banɗaki ta yi wanka tare da ɗauro alwala, ta zo ta yi sallolinta, sannan ta ci abinci sosai don dama tana jin yunwa sosai. Bayan ta ƙoshi ta ce mama, da sauran wani abincin ne zan zuba Manush a kula ne? Mama ta ce eh akwai. Nan ta je ta haɗo a kula ta kawo ma Maryam ta ce gashi. Godiya ta yi tare da miƙewa ta je falon babanta tare da sallama, suna zaune da ya Ibrahim da kuma abokinsa soja wato Yusuf. Maryam ta ajiye musu abincin sannan ta koma ta ɗauko filet da kuwa ruwa na sanyi tare da exotic ɗin da Hajiya Khadija ta kawo musu. Bayan ta fita ne ya Ibrahim ɗin ya zuba musu, babu laifi kuwa sun ci sosai, sannan suka ce za su tafi. Maman Maryam ta zo suka gaisa sannan ta musu godiya. Manush ya kira Maryam ya sanar da ita cewa za su tafi ta kwanta ta huta. Godiya sosai ta yi mishi tare da jaddada mishi cewa kar ya cutar da bawan Allah can. Murmushi ya ce yes my princess. Tambayoyi kawai dai zai amsa min. Na yi miki alƙawarin ba zan cutar da shi ba matuƙar ma zai amsa min tambayoyin da nake buƙata a gunshi. Daɗi ta ji sosai ta ce yaushe ma za ka sake shi kuwa? Ya ce to ban sani ba. To yaushe za ka sake zuwa? Ya ce sai jibi, akwai wani abu ne? Ta ce yes. Ina son fulawa. Murmushi ya ce an gama anti, gobe mom da Mihar za su zo, zan aiko. Da me da me kike so kuma bayan fulawa? Ta ce da peach ɗina. Dariya ya ita ma haka sannan suka tafi. Ya Ibrahim ya shigo gidan suna ta hira da Surash, daga ƙarshe ne suka tafi. Washe gari da safe ranar Saturday kenan, don haka masu Maryam suka su Marwan da safe suka yi wa Maryam ɗin barka sannan suka ɗan yi hira suka tafi. Da misalin ƙarfe 11 mom ɗin Manush da Mihar ne suka zo, nan ma dai suka ɗan zauna kaɗan. Mihar da su Maryam suna ta hira a ɗakin su yayin da ta miƙa mata fulawa da burona ta yi baya aka kawo wa Maryam ɗin. Daɗi sosai ta ji tare da lumshe ido, su Mihar ma da Rash sai dariya suke yi mata suna zolayar ta. Awa ɗaya su Mihar ɗin suka yi sannan suka tafi, sai su Zahida da Amina suka zo. Baƙi ɗaya sai zuwa suke ta yi da abun arziki, babu ma wanda yake zuwa empty hand. Hajiya Iya ce zaune a gaban Maryam tana ta kuka tana rungume da Maryam ɗin sosai. Maryam da mamanta duk kukansu gaba ɗaya kansu ya ɗaure da irin kukan da Hajiya Iya ke yi, amma sai suka ɗauka ko don ƙaunar da take wa Maryam ɗin ne. Saddam ne zaune a ɗakinsa ya kira Lubuna a waya ya ce kina ina? Ta ce ina gida. Me nake ji wai Maryam ta koma gida? Ya ce ki zo mu haɗu don mu yi magana. Ta ce okay, amma ba zan fito da mota ba, zan zo yanzu sai mu haɗu. Ya ce okay. Babu wani ɓata lokaci Lubuna ta shirya cikin after dress black ta hau nafe a daidai gate ɗin Jiji. Ta kira Saddam a waya ta ce ina daidai Jiji. Ya ce wallahi motata ta yi faci. Amma ban bar gida ba, ko za ki ƙaraso ne sai mu fito tare. Bata so ba dai, amma dan ba ta so asirinta ya tonu sai ta ce to gashi kai wa mai nafe ɗin kwatance. Nan suka ɗauki hanya har inda Saddam ɗin ya kwatanta musu, sai kuwa gashi ya fito daga ɗakin shi ya zo ya biya mata kuɗin, ita dai bata da canjin. Bayan mai nafe ya tafi ne Saddam ya ce ki shigo mana, kar wani wanda ya san ki ma ya ganki a nan, kin sa sai ya ganki sai a ganki kamar ma mutumiyar banza. Haka dai ta bi shi a baya suka shiga sannan ya kulle ƙofan da ki. Lubuna da ta zauna sai sosai ta miƙe tare da cewa ya kuma ka rufe ƙofan Saddam? Take canza ido ya ce ashe ma ke muguwa ce munafuka ban sani ba, ke ce kika gaya wa Maryam inda muka kai ta dan a zo a kama ni in fita daga rayuwarki ko Lubuna? Haka za ki yi min? Wallahi to ba zan bar ki haka ba, sai na lalata miki rayuwarki kafin ma in ba da kaina. Kuka Lubuna ta fara ita ce haba Saddam, wallahi ban san komai akan abin da kake faɗa ba. Ta ya ma za a iya in kira ka Lubuna in kira kuma? Ya za in kira Maryam kuma?
Dan Allah kar ka miya haka Sadam, wallahi ƙarya ne, duk wanda ma ya gaya maka ƙarya yake wallahi. Nan dai Lubunan ta rikice ta fara kuka. Shiru Sadam ɗin yayi, ya ce ki haƙuri Lubuna, na ɗauka ko da gaske ne wallahi. Ba komai, share hawayenki mu tafi, domin dai yanzu ni suke nema. Abokina ya yaudare ni wallahi, amma zan yi maganin shi, bai san ma waye ne ba, shi yasa. Juice ya zuba mata da sauri sauri ta karɓa ta sha ba tare da ta yi wani tunani ba, ta shanye tas, dama tana jin kishi. Shi kuwa Sadam wayo ya mata dan kar ta yi kuka ta tona mishi asiri, dan ma haka ya juya magani a ciki. Ai kuwa take Lubuna ta fara fita hayyacinta. Sadam kuwa ya tashi ya fara cire kayan jikin shi tas, tana iya ganin shi babu komai a jikin shi. Nan hankalinta ya ƙara tashi, tana ƙoƙarin tashi amma ina, sai ta faɗa kan katifar shi kamar ma maciciya. Da sauri sauri ya raba ta da kayan jikinta tas, sai lashe baki yake kamar ma tsohon maye. Ya shafe ta tare da wani irin gigicewa da wani irin abun nan nata. Cikin ƙanƙanin lokaci dai ya kalli abubuwan ta sun bayyana. Ya fara raba ta da budurcinta, gashi dai ya kwashi romo sosai, don shi a tunanin shi an daɗe da sanin Lubuna saboda irin shigan da ya gama take yi. Bayan ya gamsu ne ya yi saurin watsa ruwa ya shirya tare da kwashe kuɗaɗen da ke jakarta, ya ɗauki akwatinsa ya gudu da motan shi. Ko da Lubunan ta dawo hayyacinta, kuka sosai take tare da tsinewa Sadam albarka, tana ta tuna yanzu shi kenan ya gama ɓata mata rayuwa, ya za ta yi kenan. Miyar ce kawai dai ta faɗo mata a rai, har ta ɗauki wayarta za ta kira ta, kuma sai ta tuna cewa fa ko da yaushe ma Miyar suna tare da Majid. Kuma ma ta san dole Miyar ma za ta faɗa, wanda ma idan ma Buro Marwan ya ji shi kenan nata ya ƙare. Kuka sosai Lubunan take, gashi jikinta duk jini, haka ta rasa ma yadda za ta yi. Kawai sai Maryam ɗin ta faɗo mata rai da ta tuna da abun da wani tsoho ya gaya mata akan Maryam. Ai kawai sai ta kira Maryam. Lokacin su Maryam sun shigo Jimeta da su ya Ibrahim da su Samira. Mamaki ta sosai da ganin kiran Lubuna, sai ta ɗauka, "Hello Lubuna," cikin muryar kuka take magana, "Hello Maryam, dan Allah ki gafarce ni akan abin da na miki, na san kin san komai, amma dan Allah ki rufa min asiri, dan yanzu haka ma Allah ya saka miki akan abin da na yi miki. Maryam, Sadam ya cuce ni, ya yi min fyaɗe, ba zan iya kiran kowa ba sai ke, saboda abin da wani tsoho ya gaya min. Dan Allah Maryam ki taimaka ki zo, Sadam ya gudu, yanzu haka ma ina ɗakin shi ne a bayan jiji. Idan ma aka sani za a kashe ni a gida, musamman ma Buro Marwan. Maryam, dan Allah ki rufa min asiri." Shiru Maryam ɗin ta yi, ta kasa cewa komai, kuma bata san ma ya za a yi ta bar su Rash ta je ita kaɗai ba. Nan ta ce, "Okay, ina zuwa," tare da kashe wayar. Ta ce, "Ya Ibrahim, dan Allah ku sauke ni a nan ku shiga kasuwa Rash, idan ma na je na gama zan gaya muku inda nake, sai mu tafi ko?" Ya Ibrahim ya ce, "To shikenan." Sannan ta sauka ta hau nafe a bayan jiji. Nan dai ta kira Lubuna ta yi musu kwatance, suka ƙarasa har gun, sannan ta sallame su ya tafi. Ta sake kiran Lubuna, nan ta ji ƙaran wayan a ƙofar a gabanta. Da sallama ta shigo, ta ga Lubuna a kwance cikin jini. Tsorata sosai ta yi tare da saki a ƙofar tana ta addu'a. Ta ƙarasa ta taimaka mata ta miƙe, ta raka ta toilet da ke cikin ɗakin, sannan ta tsaya daga bakin ƙofa tana ta mamakin abin da ya faru. Wayar ta ce ta yi ƙara, ta ɗauka. "Hello Peach." Ya ce, "Apple, kina ina?" Kirjinta ya buga, ta ce, "Ina Jimeta, mun zo sayayya ne da su ya Ibrahim. Idan ma muka gama ma zan sake kiranka, muna cikin kasuwa ne." Ya ce, "Okay, ba damuwa." Ta ce, "Ina kake?" Ya ce, "Muna kan aiki yanzu haka, za mu je ne inda Sadam ɗin yake zaune mu kama shi." Ta ce, "A ina kuka same shi, Peach?" Ya ce, "Wai yana bayan jiji, yanzu haka ma muna hanya ne." Tsoro ya kama Maryam, ta ce, "To shikenan, sai na kira ka." Ya ce, "Okay, bye." Maryam ta ce, "Lubuna, fita, zo, su suna hanya zauna, domin dai sun samu labarin cewa Sadam yana nan anan. Kar su zo su tarar da mu anan, gashi an mishi na mishi ƙarya. Idan ma ya same ni anan to fa ina cikin tashin hankali." Lubuna take zawo ya kama ta, haka ta yi ta dinga yin zawo a toilet babu iyaka tana kuka. Ita kuwa Maryam sai kallon window take tare da ƙara rufe ko ina a ɗakin. Daidai Lubuna ta fito tana sa kayanta da sauri-sauri, jikinta sai ɓari yake yi, tausayinta ya kama Maryam har sai da ta yi ƙwalla. Sai ta ɗaga zanin gado ta je ta wanke da ruwa, ta zo ta baza shi akan gadon, sannan Maryam ta kwashe mata wayanta da sauran kayan makeup nata ta saka a bag na Lubuna. Suka yunƙuro za su fita kenan sai ga motar su Manoj. Ai da sauri sauri suka wuce ta suna ta addu'a, ita kuka, Lubuna zawo ya sake kama ta, haka ta yi ta yi tana hawaye sai dan sosai. Dan ma da take tsoron Buro Marwan, bare ma kuma a ji cewa an mata fyaɗe ne, wayyo Allah, shikenan ta ƙare. Ta tabbatar da cewa ranar wallahi kashe ta za su yi. Tsayawar motar suka ji, ba Lubuna ba kaɗai, hatta Maryam a tsorace take, gashi ta yi wa Manoj ɗin ƙaryan cewa tana kasuwa, kuma yanzu haka ma idan ya ganta a ɗakin Sadam kimarta zai ragu a idon shi. Addu'a Da ƙyar take iya yi. Ita kuwa Lubna idan ka ganta ma dole ka yi ƙwalla don ma tausayinta. Muryar Manush suka juyo yana cewa, ya kuma na ga padlock a ƙofan? Haka yana nufin Saddam ya sake tserewa kenan ko? Yusuf ya ce, ai mu ɓalla ƙofan kawai dai, kila ma sawa ya a rufe shi ta baya don ma mu yi tunanin bayana. Maryam da Lubna sai suka ƙara tsorewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jikinsu sai rawa yake. Bawan Allah ne ya ce, duk ma yadda aka yi Saddam guduwa ya baya ciki, domin dai ban ga motar shi ba, lallai ya san za a zo neman shi, shi yasa ma ya gudu. Manu ya ce, ina kenan kake tunanin ma zai tafi? Ya ce Numan, Numan zai koma inda ya kai Maryam. Wani ne ya zo wucewa, Manu ya ce, kai, ina wanda yake zama a nan? Mutumin ya ce ɗazun fa ya fita da kayansa ya zuba a mota da gudu-gudu da ya bar nan. Manu ya ce mu je Yusuf. Nan da nan suka bi bayan Saddam ɗin, gudu sosai Manu yake da mota. Ba su Maryam kaɗai ba, har su jama'an da suke bibiyan abin sanda suka ji daɗi ko. Alhamdulillah, wani irin ajiyar zuciya Maryam ɗin ta sauke tare da ƙara yin godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan suka fito. Lubna ta ce, kwaɗo fa na ji sun ce an sa jikin ƙofa. To ta ma aka yi muka fita kenan? Maryam ma abun ya bata mamaki, ta ce to wa kuma ya sa kwaɗo? Al'amarin Ubangiji na yi. Gwada buɗe ƙofar ta yi cikin mamaki ta ga ƙofar ya buɗu. Kallon juna suka yi ta yi ita da Lubna, dukkaninsu mamaki ne ya bayyana a fuskar su. Maryam ta ce shikenan, gaskiya mun yi hanzarin barin nan dan ni ma su ya Ibrahim ɗin nan suna jira na. Lubna ta riƙo hannuwanta ta ce ki je Maryam, ni ki bar ni a nan. Dan ma ba zan iya koma gida ba, wallahi Buro Marwan kashe ni zai. Maryam ta ce ke ki daina faɗa haka fa Lubna. Ai ba a san ranki ba ne, fyaɗe aka yi miki, kawai dai ki faɗa musu gaskiya. Lubna ta ce wallahi na gwammace ma in sha wani abu in mutu, amma san ma ni kan ba zan iya komawa gida ba. Maryam, ba za ki gane ba ne. Ba a san ma ina da alaƙa da Saddam ba. Idan ma kuma aka sani to za a min kallon mutuniyar banza. Za a ce dama mun saba iskanci da shi shine, ba za a taɓa ma yarda da fyaɗe min ba. Wallahi nan ta fashe da kuka sosai. Tausayinta ya kama Maryam ta ce to me ya haɗa ki da shi Lubna? Lubna ta ce wallahi kawai da yake ta bibiya ta, wai shi yana sona. Ni kuma da na ga dai yan shaye-shaye ne sai tsoro ya kama ni dan ma kar su min wani abu. Shi yasa ma na tsaya muka gaisa. Duk dan ma mu rabu lafiya fa. So da yawa ma idan maza ma suna takura min ma, Saddam shine mai taimako na, da yake an gan shi, daga an gan shi ake tsoron shi dan an san zai iya yin kisa ma in dai a kaina ne, ba abin da ba zai iya ba, kuma babu ma wanda ya san shi a gidanmu. Hakan ya bani damar sakewa da shi don ma taimako na da yake sosai. Ni ma ina yi mishi kyautan kuɗi sosai, amma san ma baya so, saboda shi wai sona yake mai aure. Shine fa nake ta bin sa a hankali don mu rabu lafiya. Lokacin da na tabbatar da ke ce macen da Prince Manoj yake ƙauna, sai kishi ya biya kama ni, saboda yadda ma na daɗe ina ƙaunarsa. Shine fa na biya Saddam kuɗi har da kukata, na gaya mishi ƙarya tare da ba ɓata ki a gunshi. Shi kuwa ya ce sai ya yi maganin ki, shine ya ɗauke ki duk ma da taimako na. Amma gashi gashi tun ma ba a je ko ina ba, tun a nan duniya Allah ya miki sakayya. Maryam, dan Allah ki haƙuri ki yafe min, kin ji? Maryam ma ƙwalla take dan ma yadda Lubnan ta bata tausayi sosai. Rungumota ta yi suka rungumi juna, Lubna tana ta ƙwalla ga azaba da take ji a cikin jikinta. Dukkaninsu sai suka tsinci kansu cikin nishaɗi a lokacin da suke rungume da junansu. Har da kuka da Lubna take yi sai ta daina shi, wanda ma bata san dalilin daina shin ba. Maryam ta sake ta ce karki damu Lubna, na yafe miki har cikin zuciyata. Wallahi fata na shine Allah ya sa kar Saddam ma ya ambaci sunanki idan ma an kama shi. Idan kina da namban shi, dan Allah ki sauri ki kira shi. Haka kuwa aka yi, namba biyu duk a kashe suke, sai ta sake kiran ɗayan layin. Cikin sa'a ta shiga, ya ɗauka tare da cewa hello my love, ki yi haƙuri da abin da na yi miki ko? Ke ce ma kika tunzura ni a lokacin da na ga kyakkyawan suranki kuwa, sai na sake haukacewa, na ji ma ba zan iya ƙyale ki ba. Wallahi dama na ɗauke ki. Da ma ɗaukan ki kawai ne muka tafi kawai dai mu ci gaba da zaman mu, don gaskiya ma baiwarki daban baby, kin haɗu sosai. Zazzafar hawaye ne suka zubo daga idanuwanta ta ce Saddam, ka cuce ni, ka cuci rayuwata, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, mugu azzalumi ɗan iska kawai, Allah ya tona asirinka. Kuka ma ta fara yi mai tsanani ta fashe da shi. Shi kuwa Saddam sai dariya yake tare da cewa Allah Allah sarki Lubna baby, ki haƙuri kin ji?
Ko da an kama ni, na yi miki alƙawarin ba zan taɓa ambatar sunanki a ciki ba, ko da kuwa kashe ni za a yi, tunda dama bana da iyaye, shikenan ni ma sai na bi su. Ki kwantar ma da hankalinki kuma ki goge namba ta a wayanki, kar ki sake kira na, dan ni ma yanzu haka zan yadda sim ɗin ne. Ki kula da kanki kuma ki yafe min, my love, bye. Kuka ta ci gaba da yi, Maryam ta rungumo ta tana ta rarrashinta. A duk lokacin da Maryam ɗin ta rungumo ta sai ta ji wani sanyi a ranta, har ma ba ta so Maryam ɗin ta sake ta. Maryam ta ce, Lubuna, ya isa haka ko? Ki mu bar nan gujen, mu je gida ki gaya wa mahaifiyarki komai, kar ki ɓoye mata, kin ji? Lubuna ta ce, wallahi ba zan iya ba Maryam, sai dai in har in bar garin nan in je wani gurin. Maryam ta ce, ina kuma za ki je bayan ga iyayenki a nan? Lubuna, dole ne mahaifiyarki ta sani, wannan ba magana ne ma da za mu yi shiru shiru a kai ba, saboda idan asirinmu bai tonu yanzu ba, to fa tabbas za su tonu wata rana, wanda hakan zai yi miki ciwo da zafi. Ina nufin kamar ma idan kika yi aure, dole ne mijin da ya aure ki zai san cewa ke ɗin ba budurwa ba ce, wanda hakan zai iya miki babban matsala. Zai iya ja miki babban matsala a rayuwar aurenki. Amma idan kika gaya wa mahaifiyarki komai zai zo da sauƙi insha Allah. Lubuna dai ta ki yadda da shawarar Maryam ɗin, haka dai Maryam ta gaji ta rabu da ita, ta ce to shikenan, Allah ya sa kar ma ki ɗauki, Allah ya sa dai baki ɗauki ciki ba Lubuna. Dan idan har kin ɗauki ciki to fa ni da kaina zan je har gidanku in gaya wa iyayenki komai, ba zan ɓoye ba. Amma in har baki da ciki to ni na cire hannuna a kai, sai dai ki ƙoƙari ki dinga shiga cikin ruwan zafi safe da yamma in kin samu lokacin. Ki nemi ganyen magarya ki tafasa shi da jan kanwa kina zama a ciki kaɗan kaɗan. Ki rinƙa sha, Allah zai haɗe miki gurin nan da yardansa. Ba za ki koma kamar budurwa ba kan, amma sai dai za ki ɗan samu ki haɗu sosai. Lubuna ta ji daɗi sosai, ta ji daɗi sosai, ta ce na gode sosai Maryam, gaskiya ke ta daban ce wallahi, na gode sosai Maryam. Maryam ta yi ta murmushi ta ce karki damu, karki damu kuma karki min godiya. A maimakon godiyan da za ki yi min, ina so idan kin samu dama to ki taimaki mutane guda uku, su ma kuma ki ce su taimaka wa wasu guda uku. Murmushi Lubunan ta yi tare da sake rungumo ta a jikinta, suka rungumi juna suna ta musu matuƙar farin ciki, dukkaninsu suna farin ciki. A hankali suka fito, babu kowa a gun, don haka ma suka yi sauri suka ƙarasa bakin titi. Suka samu mai nafe sai gidan su Lubuna. Suna tafiya Lubuna daga gani ka san tafiyar ta ya canza, duk da dagewa mata ke yi don ma kar a gane, amma dole duk wanda ya ganta zai san cewa nan nan ne. Sun iso falo inda ta ga mahaifiyarta na zaune tana ta kallo. Sallamar su shi ya juyo da fuskan mahaifiyarta gurin su. Maryam ta ce, Hajiya, ya gida? Hajiya Khadija ta ce Maryam, tare da miƙewa tare da rungumota, sai ma a lokacin ma ta lura da Lubuna a gefe da ta tsaya tana kallon su. Mom ɗin Lubuna ta saki Maryam tare da ƙare musu kallo dukkaninsu. Su ma kallonta suke dan ma sun tsorata sosai da irin kallon ma da take musu. Maryam ta ce, Hajiya, dama Lubuna yarki ce? Kuma ke ce ma mom ɗin Marwan? Hajiya jikinta a sanye ta ce, eh ni ce, dama kun san juna ne ke da Lubuna? Ta ce a'a, ta haɗu ne da tsautsayi, mashin ne fa ya buge ta fa, ni kuma ina tsaye lokacin. Sai na ji ta faɗo ta jikina. To dai da na ga ta kasa miƙewa shine ma na rako ta gida. Mom ɗin Lubuna ta ce subhanallahi, tare da zuwa gun Lubuna tana ta dudduba jikinta tana mata sannu, to Allah ya kare na gaba. Yanzu ina ne? Yanzu ina ne yake miki ciwo? Lubuna ta ce ƙafata ce mom, da ƙyar nake iya takawa. Ta ce sannu, ai dole mu je a duba miki ƙafan a gurin masu duba ƙafa. Ko ma kin yi targaɗe, wa ya sani ma. Shiru Lubuna ta yi yayin da mom ta zaunar da ita ta ce sannu Maryam, ki zauna ki bari in kawo miki ruwa ko da abun sha. Ashe kuwa haka ne abun ya faru, kai Allah ya sawwaƙa. Maryam ta ce eh wallahi. Mom ta ce to Allah ya kare na gaba, Allah ya tona asirin su. Maryam ta kalli Lubuna ta ce amin, sannan mom ta ce ta wuce. Maryam ta ce ni zan tafi, idan ma kin gama period naki sai ki gaya min. Ko ma dai me ake ciki za mu yi waya, don yanzu ma kin zama ƙawata Lubuna. Murmushi ta yi ta ce na gode sosai Maryam, kin zama kamar ƴar uwata na jini, wallahi ba zan taɓa mantawa da ke ba a rayuwa. Wallahi a tsorace nake har yanzu. Maryam ta ce ki daina tsoro, mu dai mu jira tukunna. Na yi miki alƙawarin zan yi taya ki da addu'a, Allah ya ba mu mafita akan wannan lamarin. Lubuna ta ce amin. Sai ga mom ta shigo da abun taɓawa kaɗan ta ba Maryam, ta ce ni zan tafi Hajiya, na gode sosai da hidimar da aka yi min. Mom ta ce a ba komai Maryam, ki gaida mutanen gida duka. Ta ce a za su ji.
Ta ce, "To bari in sa direba ya kai ki ko?" Ta ce, "A'a wallahi da sai ya Ibrahim ma muka zo, idan ma mun gama ma zai dawo ya ɗauke mu. Yanzu haka ma kasuwa zan koma." Ta ce, "Eh to bari direban ya maida ki kasuwan ko?" Ta ce, "To Hajiya, na gode." Sannan ta kalli Lubna ta ce, "To Allah ya sauwaƙe, kiyaye na gaba ko?" Lubna ta ce, "Amin, na gode." Mom ɗin Lubna ta raka ta har gun mota sannan suka tafi. Hankalin mom ɗin Lubna a tashe tare da tunanin mai zurfi a cikin ranta ta shiga gun Lubna tana mata sannu. Maryam sai ta ji daɗi sosai a ranta, ta ce dama Hajiya ce mahaifiyar Marwan da Lubna. Gaskiya sun yi sa'an iyaye, domin dai Hajiya Khadija mace ce mai kirki sosai, sannan tana son Maryam ita ma, kuma ta so Maryam ɗin ma. Wayan Maryam ne ya fara ƙara, ta duba ta ga dai Samira ce, ta ce, "Hello Samira, ku yi haƙuri, gani nan fa na kusa isowa." Samira ta ce, "Okay." Bayan ta ajiye call ɗin ne Manush ya shigo, call ɗin Manush ya shigo, ta ɗauka tare da yin sallama. Ya amsa sallama ya ce, "Alhamdulillah Apple, mun kama Saddam." Ƙirjinta ya buga sosai, ta ce, "Haba Peace." Ya ce, "Wallahi kuwa yana can gurin horo." Ta ce, "Tukun. To ku saki wannan mutumin." Ya ce, "A karki damu, ba zan cutar da shi ba, gobe ma zan sake shi insha Allah." Ta ce, "To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Amin Apple, kin gama sayayyan ne?" Ta ce, "Eh na gama, amma ya Ibrahim ne ya shigo Jimeta, kawai dai za mu koma tare." Ya ce, "Okay shi to shikenan, ki gaishe da su sai na zo ko?" Ta ce, "Yaushe ma za ka zo?" Ya ce, "Sai dai zuwa gobe insha Allah." Ta ce, "Har ma gobe, kwana ɗaya fa kenan fa ban ganka ba, haba dan Allah." Daɗi ya ji da ta nuna damuwarta a gare shi. Ya ce, "Kina son zo ne?" Ta ce, "Eh, amma babu komai, yau da gobe ma duk ɗaya ne." Ya ce, "To na gode. Zan zo gobe da safe, kin ji?" Ta ce, "Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin. Anti, ki gaya min wani abu." Ta ce, "I love you," tare da katse wayan dan kunya. Dariya yake yi tare da sauke wani ajiyar zuciya ya ce, "I love you too, Apple." Yusuf ya ce, "To fa, ai bata ji ka ba, sai dai ka sake kiran da ko?" Manu ya yi murmushi ya ce, "Wa ya gaya maka ta ji mana?" Dariya suka yi tare da wucewa. To, masu saurare, a nan gurin za mu dakata sai mun haɗa littafi na tara don jin yadda za ta kasance, wanda littafin guda 20 ne za su ƙara insha Allah.